A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman yacca ake ba ta kashi, ake ɗauki ba daɗi a Gabas ta Tsakiya, da maganar sulhu da ake yi a Gabas Tsakiya ta ɓangaren ƙasashen Iran, Lebanon, ƙasar mamaya, Kuwait, Bahrain, Dubai da Amurka da dai sauransu. A yanzu haka, a wannan lokacin, halin da ake ciki jama'a, yarjejeniyar tsagaita wuta tare da zaman sulhu da cimma yarjejeniya da aka tsaya yi tsakanin ƙasar mamaya da dakarun Hezbollah na Lebanon, wato dakarun Mai Nasara kenan. Za mu dinga cewa Mai Nasara saboda yawan ambatar sunansu kai tsaye. Kun san wa'annan tashoshin social media ɗin nan, majorityn su na wa'anda ba musulmai ba ne ba. To in aka ci gaba da yawaita ambatar sunansu, to za ta kai ga za su dinga ɗauke bidiyon saboda ba sa so. To amma idan muka ce Mai Nasara, kun gano dakarun nan, zaratan dakaran nan na Lebanon muke nufi. Saboda haka in dai kun ji an ce Mai Nasara, to ku gane da su zaratan dakarun nan suna ake nufi. Za mu dinga faɗi kamar yacce za ku ji muna cewa ƙasar mamaya, su ma ba ma kama ƙasar su kai tsaye. To za mu dinga kawo irin wa'annan, ci gaba da kawo irin wannan hanyoyin don al'umma su gane. To yanzu haka dakarun Mai Nasara da su ƙasar mamaya, yarjejeniyar tsagaita wuta da suke ƙoƙarin yin ta ruguje, sakamakon ƙasar mamaya ta zo da wani rainin hankali wanda babu yacce za a yi ma in mutum ya san abin da yake ya yarda da wannan rainin hankalin. A zaman sulhu da suka yi a tsakaninsu, su ƙasar mamaya da dakarun Mai Nasara na Lebanon, a zaman sulhu da aka yi, su ƙasar mamaya sun ce sun yadda za su dawo da duk ƙasar, duk ɓangaren Lebanon ɗin, ɓangaren su Mai Nasara ɗin, dakarun Mai Nasara ɗin da suka mamaye, za su dawo musu da su. Amma kuma sun sa wani sharaɗi na rainin hankali. Sharaɗin shi ne su dakarun Mai Nasara da sauran gwamnatin Lebanon za su fito da gaba ɗayan makaman da suke da shi suke yaƙi da su, za a lalata su, zai zama na ba su da makami ko ɗaya. Da Allah jama'a, wannan ba rainin hankali ba ne ba? Wato in saboda sun maida su kamar ba su san abin da suke ba, su lalata makamansu gaba ɗaya. Kun ga in suka lalata makamansu, su ƙasar mamaya ta san ba su da wani makamai, kawai za su shige su ne su ragargaze su, su flat da su, su ƙwace ƙasar su gaba ɗaya. Wannan ita ce abin da suke nufi, wai sai sun fitar da makamansu sun lalata su, sun ba da su ko sun lalata su, su kuma sai su dawo musu da ƙasashen da ɓangarorinsu da suka mamaye suka ƙwace. Ta ina wannan za ta yiwu? Shi yasa wa'annan Yahudawan su ne fitinar duniya, ba sa son a zauna lafiya. A ƙarshe dai, a taƙaice dai, wannan sulhu ya ruguje, an ci gaba da kai wa juna hari. Sai dai ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fito ta gargaɗi masu ƙasar mamaya, muddin suka kai miyagun hare-haren nan na ƙare dangi da suka ce za su yi a Lebanon, to wallahi za su tashi tsaye sun fatattaka su, suma za su kai musu muggan hare-hare wanda ba su taɓa tunani ba. To a yanzu a haka yake. Amma 'yan uwa, a taƙaice za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin ɗan gwagwarmaya kuma masu kawo mana rahotanni, wato Ali Suwaga, a ji ƙarin bayanin da ya zo da shi akan haka.
To alhamdulillah jama'a, magana tsagaita wuta tsakanin dakarun Mai Nasara na Lebanon da kuma ƙasar mamaya ta riga ta wargaje, babu ita. To wargajewar tattaunawar da aka yi hakan yana nuna cewa ƙasar mamaya za ta yi wannan hare-haren da ta ce za ta yi a ƙasar Lebanon gabaki ɗaya? Ba ta isa ta yi shi ba, saboda ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa idan ta ce za ta yi wannan hare-haren da ta ce za ta yi sa na ƙasar Lebanon gabaki ɗaya, to ita ma za ta kai mata hari. Amma ana nan a yanzu haka ana nan ana fafatawa tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya, inda a yanzu haka ana nan ana wannan dai fafatawar da ake yi a bakin boda. Ya aka yi magana tsagaita wuta ta ruguje? Magana tsagaita wuta an yi ta, amma ni tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma su da ƙasar mamaya.
Amma ba tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya ba. Tattaunawar da ƙasar mamaya ta yi da gwamnatin Labanan, ta fito ta tabbatar da cewa za ta janye daga bakin bodar Labanan, ko kuma daga gunda take tunanin cewa za ta mamaye, za ta janye, sannan kuma za ta daina kai hare-hare ga kudancin Labanan da duk wani ɓangare na Labanan, kuma sannan za ta miƙa duk wani yanki da yake ƙarƙashin Labanan a da, za ta miƙa shi. Amma da sharaɗin ne dole sai gwamnatin Labanan ta tilasta wa dakarun Mai Nasara sun ajiye makamansu, kuma sannan sun fito da makaman an lalata su ga baki ɗaya. Za ta mika sai an lalata, an tabbatar da cewa dakarun Mai Nasara fa ba su da makami, ba za su iya kare kansu ba. Abinda aka tattauna tsakanin gwamnatin Labanan, ku tsaya ku ji fa, gwamnatin Labanan, ba fa dakarun Mai Nasara da suke fafatawa da ƙasar mamaya ba, gwamnatin Labanan. Kuma alhalin cewa gwamnatin Labanan ba za ta iya kare 'yan Labanan ba. A duk lokacin da ƙasar mamaya ta kalli wani yanki a kudancin Labanan ko a arewaci, ta ce su tashi a wannan gurin, to muna tabbatar muku cewa tare da sojojin Labanan ɗin nan ake gudun hijira. Duk wani yaƙi da kuga ana fafatawa, babu sojojin Labanan a ciki. Asali su ma gudun hijira suke yi, saboda ba za su iya kare 'yan ƙasar ba, kuma sannan ba za su iya kare ƙasar ba. Asali dai ita fanko ce da sunan gwamnati, ba iya kare 'yan ƙasa za ta yi ba. Dakarun Mai Nasara su ne suke tsayawa kai da fata, suke kare ƙasarsu, kuma suke fito na fito da ƙasar mamaya, saboda ita kanta gwamnatin an gina ta ne bisa tsarin kare ƙasar mamaya, kamar yadda su Masar, su Jordan da sauran ƙasa da sauran gurare suke kare ƙasar mamaya. To a yanzu dai haka da fitar da wannan sanarwar, nan take Ka'im Suleiman, nan take shugaban dakarun Mai Nasara, wato Na'im Suleiman, Na'im Qasim, ya fito ya tabbatar da cewa ba maganar yarjejeniya, ba maganar yarjejeniya, ta riga ta rushe, inda ya fito ya tabbatar da cewa yarjejeniya ɗaya ce za ku yi da mu, shine ku je ku zauna da Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Ita ce kaɗai za ku yi yarjejeniya da ita, kuma ita ce za ta ce mu ajiye makamanmu, mu ajiye, sannan ita ce za ta ce mu ci gaba da faɗa, mu ci gaba da faɗa. Ba mu san gwamnatin Lebanon ba, gwamnatin da ita in asan samun ta ne a yanzu haka ma an riga an mamaye mu, ko kuma an maida mu kamar yadda aka maida Gaza. Wannan Na'im Kasim Suleiman ne, Kaim ne, Kasim Suleiman ne ya fito, na shugaban dakarun Mai Nasara, ya fito ya tabbatar da haka, inda ya tabbatar da cewa haka za mu ci gaba da fafatawa, kuma duk lokacin da ƙasar mamaya ta kai mana hari, kar ta tunanin cewa za mu rabu da ita, za mu ci gaba da kai mata hari ne. A gefe guda kuma, wannan shirin mugun harin da suka ce za su yi da ƙasar American da ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Europe wanda suka haɗa kai za su yi babban babban farmaki a Lebanon, wanda suke tunanin cewa za su maimaita irin hare-haren da suka yi a Gaza, za su maimaita shi a Lebanon, inda Jamhuriyar Musulunci ta zuba ido kuma tana kallo, ta fito ta tabbatar da cewa nan gaba in dai suka yi wannan harin, ita ma za ta kai hari, za ta yi wa ƙasar mamaya dameji. To zama a ci gaba da addu'a. Kun ga yanda yarjejeniya ta kasance, ba tare da dakarun Mai Nasara aka yi ba, tare da gwamnatin Labanan aka yi. Kuma asali yanzu idan an ce su fito da makamansu su ajiye a wargaje, suna fito da makamansu, suna ɓata makamansu, suna ajiye makamansu, za a ci gaba da ragargazar na ƙasar Labanan kuma da mamaya, saboda kun riga kun san cewa ba 'yan amana ba ne, kun riga kun san su. A yanzu dai babu maganar yarjejeniya, an ƙara komawa gidan jiya, ana fafatawa tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba.
To alhamdulillah jama'a, an ji rahoton da ɗan gwagwarmaya kuma ɗan kishin ƙasa, wato Ali Suwaga, ya kawo mana akan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. An ji yacce ya kawo mana yacca yarjejeniyar sulhu da aka so a shirya tsakanin ƙasar mamaya da dakarun Mai Nasara na Lebanon da sauransu. An ji dai yacce maganar yarjejeniya ta rushe, a yanzu aka dawo filin daga ake ci gaba da kai hare-hare. Sannan jama'a, an ji yacca Ali Suwaga ya kawo cewa ita kanta ainihin ɓangaren gwamnatin Lebanon ɗin fa, sojojinsu idan aka tashi yaƙin nan ba fa da su ake yaƙi ba, neman mafaka suke yi. Ana yin yaƙi ne da ƙasar mamaya da dakarun Mai Nasara, kuma dakarun Mai Nasara ɗin nan su ne mafiya ƙarfi a ciki, don ainihi ita kansu sojojin ainihin gwamnatin Lebanon nan ɗin kamar suna goyon bayan an ƙirƙire su ne don su dafawa su abin nan ƙasar mamaya da sauransu. Kun ji halin da ake ciki yanzu. Yanzu dai a taƙaice dai an ci gaba da kai mu Wa juna hare-hare. Sannan kuma an ji yacce Iran ta yi gargaɗin ƙasar mamaya, inda ta sake ta kai hare-haren muggan hare-haren da ta ce tana so ta rushe Lebanon gaba ɗaya ɗin nan, to wannan ba za ta yiwu ba. Za su dawo filin daga, za su fatattaka su fiye da yacce ba sa zato da sauransu. Fatan ma'ana Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kafirci da kafirai. Amin. Kuma Allah ya mana maganin duk wani munafiki a cikin musulunci. Amin. Assalamu alaikum.